Idan rana ta fito, tafin hannu bai iya kare ta.
Jama'a masu saurare, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na In Rana Ta Fito Tafin Hannu Baya Iya Kare Ta. Shirin da gwamnatin jihar Yobe ke ɗaukar nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin adalin gwamna Alhaji Mai Mala Buni. A yau a shirin na In Rana Ta Fito Tafin Hannu Baya Iya Kare Ta, za ku ji yadda gwamna Mai Mala Buni ya yi kira domin tallafawa 'yan mazan jiya waɗanda suka gudanar da ayyukansu na soji a yayin gudanar da wata gidauniya na taron tallafawa waɗanda suka yi yaƙoƙi a baya. Gwamna Mai Mala Buni ya fara ne da yi wa Allah godiya, sannan kuma ya ba da gudunmawar naira miliyan 30 a gwamnatance, sai kuma naira miliyan 2 daga aljihunsa domin tallafawa 'yan mazan jiyan waɗanda suka yi yaƙoƙi a baya da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Ya kuma buƙaci jama'a da su tallafa da dukkanin abin da Allah ya hore musu.
Na farko, muna gode Allah da ya nuna mana wannan rana, musamman ma na tattara gudunmawa wa jarumanmu sojoji da sauran jami'an tsaro wanda suka riga mu gidan gaskiya da wanda suke raye, wanda tsufa ya cin musu, wasu kuma a sakamakon yaƙoƙi da sauransu suke cikin nakasa. Kamar da na faɗa, mun ba da naira miliyan 30 a gwamnatance, kuma na ba da miliyan 2 na ƙashin kaina. Kuma muna kira ga al'umma su ba da abin da za su iya. Kowa yana rayuwa gwargwadon abin da yake hannunsa ne. A addu'o'i da muke yi saboda zaman lafiya, kar mu gaji, domin an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Gwamna Mai Mala Buni ya kuma bayyana cewa jihar Yobe ta sha fama da matsalolin yaƙi na Boko Haram wanda ya gurguntar da al'amuran ci gaban jihar, sannan kuma yana yi wa Allah godiya bisa galaba da aka samu a kan ƙungiyar. Ya kuma buƙaci al'umma da su duƙufa wajen neman na kansu domin bunƙasa al'amuran noma domin dogaro da kai. Kamar yadda aka sani, jihar Yobe tana daga cikin jihohi da ke arewa ta gabar da suka sha fama da matsalolin yaƙi na Boko Haram, wanda hakan ya gurgunta tattalin arzikin jihar. Bisa jajircewar gwamna Mai Mala Buni, ya taimaka wa ɓangarori daban-daban domin ganin an farfaɗo don ci gaba da tattalawa ƙasar arziki.
Dukkan mu ɗin nan mun ga abin da ya faru kuma abin da muke ciki, musamman ma nan yanki namu na arewa maso gabas, duba da yadda itilafin Boko Haram ya tarwatsa al'ummarmu, ba mana rayukar ne kaɗai rashin ba, har da na dukiyoyi, wanda har yanzu ɗin nan muna ƙoƙari mu ga cewa mun farfaɗo. To Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma Allah kawo mana yalwan tattalin arziki yadda dukkanmu da 'yan kasuwanmu da manomanmu da makiyayanmu da ma'aikatanmu, kowa ya farfado ta yadda zai fi ƙarfin cinsa da shansa da muhallinsa.
Ya kuma buƙaci al'umma da su duƙufa wajen neman na kansu domin bunƙasa al'amuran noma domin dogaro da kai.
Maganan siyasa, kar wani ya ɗauke ta da wani irin gurguwar fahimta, ya yi tunani ko akwai nau'in tsoro ko shakka ko damuwa a cikin magana.
Ƙarshen shirin kenan na In Rana Ta Fito Tafin Hannu Ba Iya Kare Ta. Mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya taimaka wajen naɗewa da tace wannan shiri, Muftahu Aminu. Ni kuma Umar El Faruk Ahmad da na jagoranci shirya shirin na gabatar nake fatan mu haɗu a wani shirin na In Rana Ta Fito Tafin Hannu Ba Iya Kare Ta. Shirin da ke kawo muku bayanai da manufofi irin na gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin adalin gwamna Alhaji Mai Mala Buni.